Abin da kaga na zamantakewan nan, wallahi a zaman aure banda jagoranci, banda jagoranci, kuma ka'ida ce ta musulunci, duk inda mutane suka haɗu akwai jagora. Banda jagoranci a babi na zamantakewa a cikin gida, zamantakewan aure, duk abin da Allah ya ce matarka ta maka, kuma ya ce kai ma ka mata.
ولهن عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah a Qur'ani ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya ce su ma mata suna da kwatankwacin abin da aka dora musu su yi wa mazajensu na kyautatawa. Duk abin da aka ce kyautatawa ne, to yadda aka ce matarka ta maka, haka Allah ya ce kai ma ka mata. Me bambancin ka da matarka? Kai ne mai ba da umarni ko hani. Jama'a mun fahimta? A gunwa za a dinga karɓan umarni? A gun mai gida. A gunwa za a dinga karɓan hani? A gun mai gida. Amma zamantakewa na cikin gida, wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Idan ka zo ka sa abinci a gaba gare ka kana ci, ta kawo ruwa ta ajiye, kai ma in ka shigo ka samu tana cin abinci ba ruwa, sai ka ɗebo ruwa ka ajiye mata. Wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Amma mutanen mu kawai sukan ɗauki matan nan kawai su kamar ba mutane ba ne. Kawai mata ta karɓi doka kawai, ba ta da zaɓi. Malam, za ka samu gida a cikin gidajen mutanen mu an shekara guda a gidan, duk abin da kaga an yi a gidan wadda mai gida ne yake so, ita ba ta da zaɓi, in ya mata ta ce mata bata bari. Haka mutanen mu suke rayuwa da matansu. A musulunci yadda za ka ce a yi kaza, ita ma in ka ba da kuɗin cefane gobe sai ka ce mata me za a yi, ita ma ta duba a yi. Yadda kake sawa kowa ke cin abin da kake so. Malam, ba fa matarka ba, hatta yara a cikin yana ƙarƙashin kyautata zamantakewa. Idan yau aka yi cefane kaza, gobe aka yi cefane kaza, jibi wani yaro ko shekaransa 3 ne ko 4, sai ka kira shi ka ce mishi, wani eh, yau me kake so a yi da rana? In ya ce dambu, to sai a yi dambu. Yadda za ka ci dambun ba shi kake so ba, waɗannan yaran kai ma haka kake ɗirka musu abincin. Wani kawai yana ci ne don bayi da abin da zai ci. Yana daga cikin kyautata zamantakewa ku yi musharaka. Mace life partner ce, abokiyar rayuwa ce, haɗuwa ake a gudanar da rayuwa. To amma a ya ce a ba ruwansa da duk abin da ya shafi wannan ƙofar muka buɗe, kaga waɗannan miyagun ƙungiyoyi suke shigowa suke farfaganda wa matan musulmai domin su gurɓata musu rayuwarsu. Haka ne ma, haka ne. Dan a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ne suka tambayi na Aisha, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi yawan shi cikin gida ya jima bai fito ya same mu ba. Ta ce kana fi mihnati ahlihi, yana cikin ya hidiman matansa ne, yakan zo ya taya mu aiki ne a cikin gida. Idan annabi ya shigo ya sami wannan matar tana daka, ga kuma kubewanta za ta yanka, sai ya zauna yanka mata kubewanta. To shi wannan bidiya ne? To haka ake sunna? Ai yadda ake sunna a majalisi ake sunna a masallaci, haka koyarwan annabi yake a cikin gidanka. Annabi yana ma matansa daka, yana ma matansa tankaɗe, yana yanka musu ganye, yana tura musu wuta a murhu duk. To wannan ba abin koyi ba? Abin koyi ne mana, in dai ka yarda a matsayinsa na jagora da ka yi kwaikwayo da shi. Haka ne. Yanzu yadda muke maganan nan malam, yadda muke maganan nan, akwai matar da zaka same ta a yanzu nan ga abincin dare a gaba gare ta, ga ɗanta na kuka, ga kuma wankin ɗanta, kuma ka bata kuɗin sabulu ka zage ta. Malam, haka na faruwa ko bai faruwa? Yadda muke magana ne zaka samu wata ta ɗauki ɗanta ta goye shi yaƙi, ta ba shi mama yaƙi, tana ta jijjiga shi, kuma ga abinci a gaba gare ta, kai kuma kana ƙofar gida kuna ta musu. Haka ne, haka ne. Dole mu yarda cewa addininmu ya zo mana da tsari. A hadisi annabi yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum li ahlihi. Annabi ya ce mafi cikar kamala wajen imani daga cikin mu'mini wanda ya fi kyawawan ɗabi'u.
Annabi sai ya ce zaɓaɓɓunku a wajen Allah su ne zaɓaɓɓunku a wajen matansu, a wajen iyalansu. Wadda ya fi burgewa a gun matansa, Annabi ya ce shi ya fi burgewa a wajen Allah. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli. Annabi ya ce mafiya alkhairin ku su ne mafiya alkhairin su, mafiya alkhairin ku a wajen iyalansu. Khairun li ahli, Annabi ya ce ni ne mafi alkhairi a gun iyalansu. A hadisin Muslim Annabi ya ce afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajul dinarun ala iyalihi. Mafi alkhairin dukiya da mutum zai kashe ya fi samun lada a gun Allah, Annabi ya ce kuɗin da mutum ya kashe ma iyalinsa. Ka ɗauki dukiya ka yi infaki fi sabilillahi, Annabi ya ce wadda Allah ya fi ba da lada wadda ka taimaka wa iyalanka da shi. Haka ne. Ba shi ne Allah yake cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Allah ya ce hunna libasun lakum, matan tufa ne gare ku. Malaka kalli yadda Allah ya zo da sigar, sai ya ce tufa. Yanzu duk kankancin ka zaka iya fitowa babu tufa a cikin ka? To sai Allah ya ce matarka sutura ce, ma'ana rufin asiri ne gare ka. Wa antum libasun lahunna, ko ma sutura ne gare su. To Allah ya samu dace, kuma Allah ya sa idan mun yi karatu, karatu mu ya mana jagoranci zuwa ga gyara da samun canji, domin ba za mu taɓa samun nasara ba har sai mun yadda mu al'umma ce masu karɓar canji. Allah ya ce.